Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ɗauke da littafi mai suna Anya Ubana Ne, mallakar Zarfa'u Sa'id tare da Sa'adatu Binta Abdullahi. Gida ne tankame mai kalar lemon garin da fari, kai da ka kalli gidan ka san naira ta yi kuka, domin gaskiya baki na ba zai iya fasalta muku tsaruwar gidan ba. Ida rikicewa ba sai da na kutsa cikin gidan, ainihin fashi na kusan ɗaukewa yayi. Motoci ne na gani kala 12 faki a wajen ajiye motoci, kuma duk motocin ba na banza. Shiga na yi cikin falon, aljannar duniya kenan, komai na cikin falon sky blue ne. Wani korido na bi kawai sai na tsinci kaina a cikin wani ɗaki wadda komai na pink ne da purple, kama daga makeken gadon da labulaye gami da wardrobe. Ƙarar ruwa na ji daga bayi, hakan ne ya nuna min mai ɗakin tana cikin bayi ne. Bayan kamar minti 10 sai ga ta fito ɗaure da towel da kaɗan ya wuce cinyarta, ɗaya kuma tana goge kanta. Wata doguwar matashiyar budurwa na gani, jikinta kamar na kulɓa sabida santsi, fara ce tas mai ƙirar figure 8, tana da daradaran idanu ga dogon hanci da ya ƙara bayyana kyawun fuskarta. Bakinta ɗan madaidaici mai ɗauke da kalar pink kamar ta saka jan baki. Gaban madubi ta je ta baza gashin kanta da ya zuba har kafaɗinta. Hand dryer ta ɗauko ta jona shi, sannan ta fara busar da gashin kanta. Ashe ban ga komai ba, domin gashin har tsakiyar bayan ta ya sauko, gashi baki siɗik. Mai ta ɗauko ta bi jikinta ta shafe shi, sannan ta ɗauko turaruka ta bi jikinta ta shafe su. Brazier ta saka fari ƙal, sannan ta ɗauko bum short kalar blue black ta saka, wata 'yar ƙaramar half vest kalar pink baka ta saka, sannan ta ɗauko wata fitinanniyar doguwar riga wacce duk gefenta a tsage yake kuma transparent ne, kalar pink ta saka. Ta yi fakin ɗin gashin kanta da ya sha mayuka masu ƙamshi a tsakiyar kanta. Wani ƙaramin bel na ga ta ɗauko shi ma kalar pink, sai ta yi a cuci da shi, gashin nan ya fito a tsakiyar kanta. Masha Allah, domin Allah ya yi halitta a wajen. Wasu turarukan ta ƙara ɗaukowa ta feshe jikinta da shi, sannan ta ɗauki wani jaka kalar blue black mai siririn hannu ta saka wayoyinta a ciki, sannan ta jawo durowa madubinta ta ɗauki bandir ɗin wanki ta saka a jakar tare da ɗaukar kaki ɗin mota, sannan ta je wajen takalmanta ta ɗauki blue black mai ɗan tsini ta saka ta fito falo. Wani hanya na ga ta bi wanda ya sada ta da wani mata takala ta hau. Tun kafin ta isa falon take jin waƙar Bob Marley yana tashi. Wani ƙaton falo ne shi kuma komai na ɗakin golden ne da silver. Wani babban mutum na gani akan kujera two seater, fuskar shi ɗauke da glass na gayu, ya ci zanzaro, hannun shi riƙe da jarida yana karantawa. Ƙarasa ta yi wajen home theater ta rage ƙaran waƙar. Ɗagowa ya kalle ta ya saki murmushi tare da faɗin, "Baby, har kin fito?" Ita ma murmushin ta mayar masa tare da ƙarasawa wajen shi ta bashi peck a goshi ta ce, "Yes daddy, har na shirya zan tafi. A can zan kwana domin akwai operation ɗin da zamu yi da su gardi around 2:30. Kaga yanzu is almost 1:30, I have to be hurry." Hannunta ya riƙe ya kissing ɗin shi ya ce, "Ina alfahari da ke Binafa, lallai ke ɗin jini na ce, lallai ki kawar da Alhaji Mahmud daga doron ƙasa yau, ina so da safe in ji a labarai babu shi a duniya." Da sauri ta ɗaga idanu ta kalle shi tare da karkaɗa hannunta tana faɗin, "No daddy, no, ba zan iya kashe mutum ba, kai ma ka sani, ba zan bari kuma a kashe a gabana ba. Zan dai karɓo maka kuɗaɗe abin da kake so, amma ba zan yi kisa ba." Fuska ya murtuke ya ce, "Haba baby, me yasa ba kya son ki yi kisa?" Ta ce, "Dad, laifin kisa babba ne, duk da shi ma fashin laifi ne babba. Gwara na ji da wannan zunubin, amma kisa kan ba zan iya aikatawa ba sam." Hannu kawai ya ɗaga mata alamar ta tafi, sai da ta kai ƙofa sannan ya buɗe murya ya ce, "Good luck." Wurin ƙarfe 2:30 na dare, wasu motoci ne guda biyar a jere suna tafiya, amma na tsakiya ta fi tsada. Wani dattijo ne a cikin na tsakiyar, daga shi sai direba, kyakkyawa da shi fari tas, da ka kalle shi ka san lokacin samartakar shi ya ciji 'yan mata. A gaba kaɗan su gardi ne a tsaye a tsakiyar titi tare da bindigogi a hannunsu, fuskokinsu duk a rufe. Nan da nan motoci na gudu guda biyar suka yi fakin suna ta nanata inna lillahi. Su gardi ne suka ta fito da su daga motar suna jifa da su, sai da suka fito da su duka har da dattijan nan, sannan suka ce su kwanta. Gardi ne ya saki wani fito, sai ga Binafa ta taho da wata doguwar riga baka mai zif daga sama har ƙasa, amma fuskarta A buɗe da bindiga a hannunta. Ta ƙaraso ta saita bindigar akan wannan dattijan da ƙarfi ta ce, "Tashi na ce." Jikin shi na rawa ya tashi, ta raka shi da bindigar har jikin motar, ta ce, "Fiddo da duka kuɗin da ke cikin motar nan ko kuma yanzu ka bakunci lahira." Jikin shi na rawa ya fiddo da wata katuwar jaka mai ɗauke da miliyan 15 a ciki da ƙyar, sannan ya ajiye mata. Alama ta yi wasu gardi da su zo su ɗauki kuɗin. Da azama suka zo, wasu suka ɗauka suka yi cikin daji. Ita ma ta hankaɗa wannan dattijan cikin mota, sannan ta yi cikin dajin da gudu kamar ba mace ba. To fa mu je zuwa. Miƙewa suka yi suka shiga mota da gudu. Wasu maza guda uku suka zo wajen motar nan ta tsakiya wadda Binafa ta hankaɗa dattijan nan a ciki. Tambayar su suka fara yi ko da akwai wani waje da yake masa ciwo. Girgiza masa kai kawai yayi, sannan ya musu nuni da su wuce. A hanya babu abin da ke wa wannan dattijan gizo illa matashiyar yarinyar da ta wulaƙanta rayuwarta ta zo tana fashi a titi. Babu abin da ya dace da ita illa aure. Hawaye ne suka gangaro masa, yayi saurin gogewa da tafukan hannun shi. Ba wai kuɗinsa da suka tafi masa da shi ba ne ya ɗaga mashi hankali ba, illa yadda yarinya ƙarama ta wulakantar da kanta. Miliyan 5 ta cire ta bawa su gardi su raba. "Thank you, boss," abin da suka ce mata kenan, sannan suka saka mata kuɗin a bayan motar. Shiga ta yi cikin motar, daidai nan aka kwala kiran asalatu. A 80 ta figi motar. Ko da ta iso gida an riga an idar da sallar asuba. Ko ta kan dadinta bata yi, ta san yana can yana bacci tunda shi sallah bata dame shi ba. Gudu gudu ta watsa ruwa, ta saka doguwar riga, ta tada sallah. Bayan ta idar ta ɗauko Alƙur'ani ta soma karantawa. Bayan ta gama ta daɗe tana addu'o'i, sannan ta shafa ta bi layin gado sai bacci. Ba ita ta tashi ba sai ƙarfe 12:30. Nan ma ba ta fito ba sai da ta jira aka yi kiran sallar azahar sannan ta yi fitowa. Ta yi ta shiga kicin. Irish ta soya tare da miyan kwai, sannan ta haɗa tea mai kauri ta zo ta jera a dining table. A hankali take ci har ta gama, sannan ta kwashe kayan ta kai su kicin. Hanyar koridon da zai sada ta da falon daɗin ta bi. As she expected, kiɗa ne ke tashi na waƙar Lil Wayne Miro. Yana zaune akan kujera, ƙananan kaya ne a jikin shi amma wandon da kaɗan ya wuce gwiwar shi, sannan karan sigari yake sha. "Morning, Dad." "Morning, my daughter," ya amsa mata tare da kashe sauran sigarin ya ajiye a faranti. "Ina fatan an yi nasara?" ya tambaye ta. Murmushi ta yi masa, shi kuwa ya wage bakinsa ya saki dariya, ha ha ha, kamar an tashi injin markaɗe, domin na san murmushinta na nuna alamun nasara ne. "Miliyan 15 ne, na sallami sigardi da miliyan 5, sauran suna cikin mota." Daddy ya ce, "Shi yasa a kullum nake ƙara jinjina miki domin ke ɗin jini na ce. Na san nan gaba sai kin ce ban yi komai ba. Na san barewa ba za ta yi gudu ɗan ta rarrafe ba. Ina alfahari da ke." Binafa ta ce da Daddy, "Kada ka damu, domin ni sai na saka ummi na nadamar abin da ta maka. Shi yasa kwata-kwata bana ƙaunarta, tun da har ta iya bari na tun ina kwana 3 a duniya a daidai lokacin da na fi buƙatar ta ta yada ni, ta kuma guje ni, bata taɓa kuma waiwayata ba dan kawai Allah ya yi ka talaka." Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka. Shafa kanta ya soma yi. "Ki shiru baby na, ba gashi ta sanadiyar ki na tara abin duniya ba, me zaki nema ki rasa a duniyar nan yanzu?" Binafa ta ce, "Yanzu Daddy, tunda ummi na ta ajiye ni ta gudu bata ƙara waiwayata ba." Dan guntun hawaye ya share ya ce, "Har ƙauyen su Nabita aka ce sun bar ƙauyen ma gaba ɗaya. Ranar da za ta gudu har durƙusawa na yi ina ba ta haƙuri, ta ce ita san ba za ta iya zama da talaka ba, kuma babu inda za ta tafi da ke, kuma sai na sake ta domin ta je ta auri mai kuɗi. Kasancewar mahaifiyarki mai kyau ce, ita kika biyo a kyawu. Haka nan ba da son raina ba na rubuta mata saki ɗaya, ta ko ajiye min ke ta yi tafiyarta. Tun daga lokacin ban kuma ganin ta har yanzu." Kukan Binafa ya tsananta, ta tashi da gudu ta yi ɗakinta tana mai ƙara jin tsanar ummin nata a ranta. Doguwar baƙar jallabiya ce a jikinta ta mai kwalliyar duwatsu kalar ja har ƙasa, sai ta yi rolling kanta da baƙin mayafin jallabiyar. Duk da ba wata kwalliya ta yi ba, amma ta yi matuƙar kyau. Driving take yi amma ranta a cunkushe yake, ta ma rasa inda za ta. Can dai ta yi hanyar park, tana isa ta yi fakin, ta fito ta samu kujeran da ba kowa a wajen ta zauna. Choose she want to be alone. Ice cream kawai ta saya ta zauna tana sha kaɗan kaɗan. Wasu samari ne guda biyu nesa da ita kaɗan, su ma suna shan ice cream. Ɗayan ne ya fara hango ta, ya ɗan zunguri ɗan uwansa ya ce, "Ashraf, ga type ɗinka can wallahi yarinya ta yi." Wanda aka kira da Ashraf ko kallon wajen bai yi ba illa wani dogon tsaki da ya ja ya ce, "Mai me yasa kai Abbas babu abin da ka saka a gaba sai mata ne? To ni ba haka nake ba. Idan ka ga zaka iya ka je, amma ni babu inda zani." Abbas ya ce, "Kai ina, wannan tafi ƙarfi."
Na daidai da kai ne, da zaka duba ko sau ɗaya ne na san zaka faɗa. Dogon tsaki ya ja ya miƙe tare da ɗaukar key ɗin shi ya ce, sai ka taho, dan ni na wuce, ba zan iya da iskancin ka ba. Ko kallon inda take bai yi ba, ya wuce wajen motar shi ya yi mata key. Abbas na kwala mishi kira, ko kula shi bai yi ba, ya wuce. Girgiza kansa yi domin shi abin mamaki yake ba shi kwata-kwata bai ganewa abokin nashi ba, sai shi sam yan mata ba sa gaban shi. Wani lokacin sai ya ga kamar abokin nashi ba shi da lafiya ne. Driving take yi amma kwata-kwata hankalinta ba a jikinta ba. Ta je park ne domin ko za ta samu damuwar ya ɗan ragu, amma sam ta ji ƙaruwa yake. Da gudu ta danno motar, ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ya kauce mata, amma duk da haka sai da ta buga masa mota, kuma tana ciki bata fito ba, balle yayi tunanin za ta bashi haƙuri. Ya ki matsawa, ita ma ta ki matsawa, gashi sun haɗa go-slow. Haushi kamar ya kashe shi ya ji tsanarta ya ɗarsu cikin ransa. Ita kuwa tsoro ne ya hana ta fitowa, duk da tana riƙe da bindiga ta ratsa a gaban maza, amma wannan ba ƙaramin kwarjini ya mata ba. Sai da ya ga mutane suna fitowa suna ƙwanƙwasa mata gilas, wasu na zagin su, wasu na masifa, sannan ya yi gaba da motar daidai saitinta, ya sauke gilas ya ce, wawuya da ƙiƙiya jaka kawai, sannan ya cilla motar shi ya yi gaba. Zagin da ya yi mata ya matuƙar ɓata mata rai, domin sai da hawaye ya zubo mata, ta kuma ɗauki aniyar duk inda ta ƙara ganin shi sai ta masa rashin mutuncin da bai taɓa ganin irinsa ba. Ranta a matuƙar ɓace take danna hon da gudu, mai gadi ya wangale gate ɗin, ta shige ta yi fakin, ta fito ta rufe motar da ƙarfi, sannan ta yi cikin gida. Kai tsaye ɗakinta ta wuce, ta faɗa kan gado ta fashe da kuka, babu abin da ke mata yawo a ƙwaƙwalwarta illa zagin da wannan bawan Allah ya mata. Wawuya da ƙiƙiya jaka. Wani irin tsanarsa ta ji ya ɗarsa a zuciyarta tare da ƙara ɗaukar aniyar wulaƙanta shi duk inda ta sake ganin shi. Abbas bai cimma Ashraf ba sai a gidan iyayen shi. Motar shi ya gani fake, ga kuma gaban motar ta lotsa alamar an yi hatsari da ita. Kai tsaye ɗakin shi ya nufa da sauri, ya turo ƙofar, a buɗe take kamar yadda ya yi tsammani. Yana kwance a tsakiyar gado, fuskar shi na kallon silin. Abbas ya ƙarasa wajen shi ya ce wa Ashraf, me ya samu motar ka, hatsari kai? Ashraf tashi yayi ya zauna ya ce, wallahi wata daƙiƙiya ce ta bugan min mota kuma ta yi zamanta a ciki bata fito ba balle ta bani haƙuri. Wallahi da zan sake ganin ta sai na tsinke ta da mari in ga uban da ya tsaya mata. Idanu Abbas ya zaro ya ce, me nake ji a bakin Ashraf? Mace zaka mara kai a cikin mazan ma baka da abokin faɗa sai mace? Wani tsaki Ashraf
ya sake ja sannan ya ce, baka ga abin da ta yi bane? Na san da ko kai sai ka mare ta. Na san irin yaran nan ne marasa tarbiyya wanda iyayen ke bata su, amma kuma duk inda na ƙara ganin ta sai na ci mata mutunci. Abbas ya ce, a dai yi haƙuri abokina, ban san ka da faɗa ba. Daddy, yau ne fa birthday ɗin Unaisa, ka faɗa min wani gift kake ganin zan saya mata, ka san duk cikin ƙawayena na fi ji da ita. Daddy ya ce, to ki bata Camry ɗin da kika sa aka kawo miki jiya mana, sai ki haɗa mata da 200K, ko ya kika gani? Binafa ta ce, haka ne Dad, ka kawo shawara, amma kuma ina son mota.
Dad ya ce, zan sa a kawo miki wata gobe. Binafa ta ce, thanks Dad, that is why I'm proud of you, love you Dad. Dad ya ce, love you too baby, sai kuma akwai wani magana da nake so mu yi da ke idan kin dawo. Kiss ta manna mishi a goshi ta ce da Dad, sai na dawo. Wani dogon wando na ga ta saka wanda ya matse jikinta, ko ina na surar jikinta ya fito. Sai wata 'yar ƙaramar rigar da kaɗan ya wuce cikinta, sai ta kama gashin kanta a tsakiyar kai, jela ya zubo a tsakiyar bayanta. Dogon takalmi ta saka da ka kalle ta zaka ga kamar wata hamshakiyar karuwa ce. Kaki ɗinta ta ɗauka ta yi hanyar gymnasium inda ake gudanar da shagalin fati ɗin. Hall ɗin cike yake da 'yan mata da samari, ba mai shigar arziki. Binafa na shigowa aka soma ihu ana tafi. Ka san Allah Abbas, babu inda zani, ka san ni irin wajen nan ba wajen zuwa na ba ne, kai da kaga zaka iya ga hanya na, sai ka dawo. Abbas ya ce, dan girman Allah Ashraf, ka zo mu je wajen nan tare, wallahi ba jimawa zan yi ba, gift kawai zan bata mu juyo, idan ban je ba ba za ta ji daɗi ba. To ina ruwana? A hasale Ashraf ya faɗi haka. Cool down my aboki, dan Allah ka yi haƙuri mu je. Ashraf bai sake cewa komai ba, shi kuma Abbas ya tada mota suka harba titi. Daidai lokacin da Binafa ta riƙe hannun Unaisa suna yanka kek, su kuma su Abbas suka shigo hall ɗin. Ɗago kai Binafa ta yi ta hango mutumin da ta tsana, wani jus ta ɗauka ta yi wajen da suke, ba ta yi wani tunani ba ta watsa masa tun daga tsakiyar kansa har jikin shi, gashi dama fararen kaya ne a jikin shi. Nan da nan idanun shi suka kaɗa suka yi jawur, ran shi yayi matuƙar ɓaci. Fuskarta ya kalla ya tabbatar wannan iskar yarinya ce da ta buga masa mota. Duk mutanen wajen hankalinsu ya dawo kansu. Nan da nan idanun Ashraf suka kaɗa suka yi jawur, ran maza ya ɓaci, sai huci yake yi kamar wani zaki. Dan wuyan Binafa yayi ya haɗa ta da bango. Binafa an ji hannun maza a wuya, nan da nan idanunta suka furfuto suka soma kawo ƙwalla har ta fara da ta sanin zuba masa jus ɗin da ta yi a jikin shi. Abbas ne da wasu mazan da ke wajen suka ƙwaci hannun Ashraf
A wuyan Binafa da ƙyar. Yana sakin wuyanta ta koma gefe ta tsuguna tana mai da numfashin wahala. A fusace Ashraf ya fita daga hall ɗin ba tare da ya kalli inda Abbas yake ba. Mota ya faɗa ya fige ta a guje. Taimakon Allah ne ya kawo shi gida. Ta ƙofar baya ya shiga ciki saboda ya san yana shiga iyayen shi suna nan zaune a falo, kuma sai sun cika shi da tambayar ina ya je ya ɓato kayan nasa da lemu. Gashi shi kuma kwata-kwata bai iya ƙarya ba, kuma abin kunya ne a gare shi ya faɗi gaskiyar abin da ya faru a gaban iyayen shi. Ɗakin shi ya shiga kai tsaye toilet ya cire kayan jikin shi ya cilli da su, domin yadda yake jin tsanar Binafa haka yake jin tsanar kayan da ke jikin shi. Sakarwa kansa ruwa yayi, ya fi minti 20 a bayi yana cuɗa jikin shi. Bayan ya fito ne ya zura kayan baccin shi, sannan ya yi addu'a ya kwanta, amma kwata-kwata bacci ya ƙi zuwa. Abin da ya faru ne kawai yake dawo masa a ƙwaƙwalwarsa. Miƙewa ya zauna, tabbas sai ya ɗauki mummunan mataki akan wannan yarinya, dan shi bai taɓa ganin halittar da ya tsana a duniya sama da ita ba. Dogon tsaki yayi sannan ya kwanta ya rufe idanun shi. A guje ta faɗa ɗakin ta ta saki wani kuka mai ciwo, idanun nan nata jajir, zuciyarta sai ta fasa take. Wallahi azim ba za ta haƙura ba, abin da take ayyanawa a ranta kenan. Sai ta nuna wannan banzan mutumin shi ƙaramin ɗan iska ne da har zai mata wannan abin a cikin jama'a. Wani ɓari na zuciyarta ta ce mata duk ke kika jawo komai, I know ko ni na jashi bai san darajar mace ba ne. Wani ɓari na zuciyarta ya faɗa mata haka, lallai ne dole sai ta ɗau fansa a kansa, abin da ya aikata mata sai ta rama, ramuwa mafi muni kuwa. Da wannan tunanin har bacci ya ɗauke ta. Da safe misalin ƙarfe 9 ta sauko ta fito domin wani fitinannen yunwa da ta ji tana addabar ta. Kicin ta nufa ta soya indomi tare da haɗa tea, ta dawo dining ta zauna tana ci kaɗan kaɗan har ta ƙoshi, ta kwashe kayan ta mayar da shi kicin. Sama ta hau ta nufi ɗakin mahaifinta. As usual sautin waƙar Olamide Oyawo ke fita daga ɗakin. Murmushi ta yi ta ƙarasa ɗakin. Zaune yake akan kujera one seater yana zuƙar sigari yana kuma karkaɗa kanshi duka biyun. Waƙar da sigari suna mishi yawo a saman kanshi tare da saka shi cikin nishaɗi. Zama ta yi a hannun kujerar tare da ɗaukar remote ta rage volume ɗin. A hankali ya ɗago ya kalle ta tare da faɗin, "Baby, har kin tashi?" Gyaɗa mishi kai ta yi. Kashe sigarin yayi ya fuskance ta sannan ya ce, "Binafa, na san kina ƙoƙari sosai a wannan har da na ɗora ki, kuma ina jinjina miki ƙwarai da gaske." Binafa na jin haka ta yi murmushi, ta san wani abu ne yake son faɗa mata game da harkar su. "Ina fatan har yanzu baki manta da sharaɗin da na gindaya miki na banda soyayya ba." Ɗagowa ta yi ta kalle shi ta ce, "Ƙwarai kuwa Abba, na san da wannan sharaɗi, kuma har yanzu bana kula kowa, babu ma wani namiji a cikin raina, na kwantar da hankali na kan Abba na. Shi yasa a koda yaushe nake ƙara alfahari da ke. Idan lokacin hakan yayi zan sanar da ke." Binafa ta ce, "Kada ka damu Abba na, faɗi matsalar ka ta biyu ko kuwa shikenan." Abba ya girgiza kai ya ce, "Akwai wata. Lokaci yayi da zaki rama min abin da Honorable Shitu ya aikata min. So nake ki je makarantar da autan jikansa yake ki min kidnapping ɗin shi, kada a fito da ɗan har sai ya ba da miliyan 50 tare kuma da azabtar da jikan nashi." "An gama Abba na, idan dai wannan ne ka kunna TV an jima zaka ji a labarai an ɗauke jikan Honorable Shitu. Na yadda da ke yata, ki je zaki samu sa'a." Mota ce ƙirar Range Rover baƙa wuluk ta sha tinta, daga direba sai wani kyakkyawan yaro da ba zai wuce shekara 5 ba a bayan motar yana shan askirim, sai zuba wa direba surutu yake, shi ma kuma yana biye mishi. Yaro ne kyakkyawa fari tas, ga dumfin leɓen nan nashi kalar pink, zaka rantse da Allah saka masa jambaki aka yi. Gashin kanshi baki siɗik wanda aka gyara mishi shi ya kwanta a wuyan shi. Wani wawan birki na ga direba ya ja yana salati. Wasu maza ne fuskokin su rufe suka saita shi da bindiga ɗaya kuma ya buɗe gidan baya ya ɗauko wannan yaron ya jefa shi a mota, sannan suka jawo direba suka mashi mugun bugu, sannan suka ja motar su a guje suka bar wajen. A ruɗe direban ya tashi yana salati domin ya san tashi ta ƙare idan da wani abu baki zai iya faɗa mai gidan shi mummunan labarin nan. Uwa uba idan Abdulkarim ya ji wannan labari sai ya kusa kashe ni, dama gashi da bakar zuciya. Hankali a tashe ya ɗaga waya ya kira uban gidan nashi a waya. Zaune suke a ƙaton falon su su uku. Bangon ɗakin na kalla na hango hoton wani kyakkyawan yaro har kala biyar, wani ba shi kaɗai ba ne, su biyu ne da kyakkyawan saurayin da ke zaune kusa da mahaifiyar shi. Ɗakin abinci suke. Da ka kalli fuskokin waɗannan bayan Allah farin ciki ne mamaye a fuskar su. Wayan dattijan da ke kama da wannan saurayin ne ya ɗauki ruri kamar ba zai ɗauki wayar ba kasancewar yana cin abinci, sai kuma ya dubi sunan da ya fito a sikirin ɗin wayar da azama ya ɗauka ya ƙara a kunnensa. Abin da ya ji ne ya firgita shi, bai san sanda ya miƙe tsaye tare da faɗin "What?" da ƙarfi. Wasu sun ɗau.
ɗauke Mahabub sun tafi da shi. Ai a ruɗe saurayin nan da mahaifiyar shi suka miƙe, don ita ma mahaifiyar har jikinta na bari yake. Shi ko saurayin nan bai jira komai ba, ya fita da gudu yayi wajen motar shi. Mai gadi na ganin haka ya wangale masa gate ya fice a 80. Fakin yayi daidai inda aka sace Mahabub. Direban ya gani sai kaiwa da kawowa yake, bai yi wata wata ba ya fito ya tsinke shi da mari, ya kuma ɗaga hannu ya kuma tsinke shi da mari, ya kuma ɗaga hannu zai ƙara masa, ya ji an yi carab da hannun shi. A fusace ya juyo domin ya ga wani mai shishigin ne ya riƙe masa hannu, sai ya yi tozali da idanun mahaifin shi. Baka da hankali ne Abdulkarim? Baka ganin irin raunukan da ke jikinsa ba ne da za ka haushi da mari, ko kuwa da gangan ya bari aka ɗauke Mahabub? Haba Abdul, ka riƙa rage wannan bakar zuciyar taka. Duk da shi ma tsohon hankalin shi a tashe yake, amma ya yi ƙoƙari wurin danne abin domin abu komai a hankali. Direban ne ya musu bayanin duk abin da ya faru. Dattijan ne yawa Abdulkarim umarni da ya tafi da direba asibiti, shi kuma zai wuce police station ya kai report. An yi bincike amma an rasa suwaye suka ɗauke Mahabub. Hankalin Abdulkarim ya yi matuƙar tashi domin yana matuƙar ƙaunar tilan ɗan shi, haka ma a wajen kakan shi. Roƙon Allah kawai ake ta yi akan Allah ya bayyanar da shi a duk inda yake. Ɓangaren Binafa kuwa tana ganin yaron ta ji matuƙar ƙaunar shi. Murmushi ta sakar masa tare da faɗin, zo yaro na. Ja baya ya murguɗa mata baki tare da faɗin, ni ba yaron ki ba ne, ki kai ni wajen grandpa da daddy na, ni gida zan je. Sai hawaye. Tausayin yaron ya mamaye ta, ta ƙaraso wajen yaron ta ce, ni ma mamarka ce, zan siya maka ice cream in kunna maka cartoon mu kalla, kuma zan kai ka wajen daddynka. Murmushi yayi sai da dimples ɗin shi ya loɓa wanda ya fito da ainihin kyawun shi. Ita sai ta ga kamar ta taɓa ganin mai fuskan nan. Mahabub ya ce, da gaske kike kin zama mommy na? Dama ba ni da mommy sai daddy da grandpa da grandma. Idan kin kai ni gida zan nuna wa daddy na ke, in ce mishi ke ce sabuwar mommy na. Wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo daga idanunta. Nan take ta ji tausayi da ƙaunar yaron sun ƙara mamaye ta. Rungume shi ta yi ta ce, ina matuƙar ƙaunar ka yaro na. Shi ma ƙara rungume ta yi sosai ya ce, ni ma sabuwar mommy na ina son ki sosai. Ji ta ba za ta iya bari a cutar da wannan yaron ba, kuma duk wanda ya gigin taɓa shi a shirye take da ta ɗauki kowane irin mataki a kansa. Kwana Mahabub ɗaya a wajen Binafa, amma wata shaƙuwa suka yi sosai. Tare suke cin abinci, tare suke bacci, sannan su je su buga ball tare. Har kaya ta siya masa masu tsadar gaske. Ji take yi ina ma tana da halin riƙe yaran nan har abada, amma ta san hakan ba zai yiwu ba, don yau ne suke shirin kiran kakan nashi a waya domin su turo kuɗi a sake shi. Kuma ta san iyayensa ba matsiyata ba ne, suna jin kuɗi za su turo saboda suna ƙaunar yaron sosai, kuma kuɗi ba matsalar su bace. Gardi ne ya ɗaga waya ya kira Honorable Shitu ya faɗa masa kuɗin da suke buƙata a ba su, tare da gargaɗi mai ƙarfi akan idan suka taho tare da police sai dai su ɗauki gawar jikansu. A ruɗe Honorable ya ce ya amince insha Allah, kuma babu wanda zai ji, shi kaɗai ma zai zo ya ɗauki jikan. Gardi ya faɗa masa inda zai ajiye kuɗi da kuma inda zai samu jikan shi da kuma lokacin da zai zo. Binafa sai ta ji kamar ta ɗauki Mahabub ta gudu da shi. Kusa da shi ta zauna yana shan ice cream ta ce, Mahabub, yau zan kai ka gidanku. Ɗagowa ya kalle ta ya ce, sabuwar mommy, amma tare za mu tafi ko? Binafa ta ce, a'a, zan sa a kai ka, ni daga baya zan zo har gidanku. Raurau yayi da idanu alamar zai yi kuka ya ce, sabuwar mommy, ni dai babu inda za ni sai da ke. Binafa ta ce, ai ni ma yau ɗin zan zo gidanku, ka gani zan tsaya na yi mana sayayya da su ice cream da ball sai in zo mu yi wasa ko Mahabub ɗina. Ƙara ɓata rai yayi ya ce, a'a sabuwar mommy, ki bi ni kawai mu tafi, zan ce wa daddy ya kai mu a motar shi sai mu tafi tare ki siyo mana. Shiru ta yi ta rasa me za ta kuma ce masa. Wani dabara ce ta kuma zuwa mata, ta gyara zamanta ta ce, Mahabub, kana son allura? Zaro idanu ya ce, ba na son allura, ko ba ni da lafiya ma ba na son allura, daddy na ma ya sani. Wata rana ma idan na ce zan bi shi sai ya ce zai kai ni a min allura, sai in gudu wajen grandma. Murmushi Binafa ta ce, to ka gani ma ni ma kaina na ciwo, sai na je asibiti an min allura tukun sai in zo gidanku. Idan kuma ka ce sai tare za mu koma, sai mu tafi asibitin tare a yi mana allurar dukanmu. Zaro idanu yana girgiza kai ya ce, sabuwar mummy, ki tafi ke kaɗai sai ki sa a kai ni gida, idan kin dawo daga asibitin sai ki zo gidanmu ko sabuwar mummy na. Dariya ta yi ajiya zuciyarta ta ce, haka ne yaro na, kaga daga nan sai in je in yi mana sayayya har da ball in zo mu yi ta bugawa ko. Mahabub ya yi tsalle ya rungume ta ya ce, yauwa sabuwar mummy na, kuma har da grandpa za mu buga da daddy na. Sosai ma kuwa yaro na, yanzu tashi mu je mu dafa indomie mu ci, sai in maka wanka in saka maka kaya masu kyau. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto mana wannan littafi mai suna Anya Ubana Ne.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.
Tarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai